بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah za mu ci gaba da karatu da cikin littafin Mukama, wadda a wancan sati mun karasa mukama ta biyu, inda malam ya nuna mana yadda firgici na duniya na zamani, wahala na duniya da zamani, masifun zamani suka iya sa mutum ya yi furfura tun lokacin furfuransa bai yi ba. Kamar yadda kuma nuna mana cewa ita duniya ba wata abin da za ka yi ka ɗauke ta wani abin da za ka yi alfahari da ita ba ne. Yau in tana hannunka, gobe kuma tana hannun wani. Saboda haka ita kusan ta gare ka yau, gobe kuma za ta koma wa gurin wani. Saboda haka kar ka ɗauka yau in kai ne cikin hankalinka a kwance, shikenan kana da kowa kuma har abada shi zai zauna cikin wahala. Kamar yadda kuma shi wanda yake cikin wahala, kar ya ɗauka shi kuma har abada a wannan hali yake. Yace to kar ka amince da abin duniya da ya shiga hannunka, domin shi wani walƙiya ne kawai mai yaudara, za a iya neme shi a rasa shi wani lokaci. Saboda haka lokacin da duk zamani ya shuna maka al'amura na wahala, to ka yi haƙuri. Wannan al'amari na zamani ɗin dama mai gushewa ne, kuma wannan ba aibi ba ne in ya same ka. Kar ka ɗauka wani laifi kai wa Allah, haka Allah yake so, kuma in ya so zai kawo da wannan gare ka. To insha Allah za mu shiga mukama ta uku, a dinariya, wadda ake kiranta ta dinari, ta kuɗi. Nan ma dai kusan tana alaƙa da wannan, zai mana bayani ne mu fahimci menene duniyar gaba ɗaya, me kuɗi ne. Yace al-mukamatu salisa, mukama ta uku, ad-dinariya, ana kiranta mukama dinariya. Rawal Harisu bin Hammami, Harisu dan mai himma ya ba da labari, ya ruwaito. Qala, ya ce, nazamani wa aqdana li nadin. Nadin gurin hira, gurin zama, inda kamar majalisi kenan, dandamali da ake zama. Nazamani ya tsara ni, wa akhdana li da wasu abokaina, wasu ƴan uwana. Nadin ana nufin inda ake zama da hira da rana, shine nadin a Larabci. Inda mutane dai za su yi ɗan gurin su, su zauna suna tattauna al'amura. Yace to wannan ya tara su. Lam yakif fihi munadin, wanda aka kira, wanda ya zo gurin baya tabewa, saboda al'amura ne na ilimi ake tattaunawa a wuri. Babu yadda za a yi ka tashi a gurin ka tafi baka da riba. Kadahu zinadi, kestun ashana, wala ka ba baya da kusuwa. Wai a kesta ashana kaga wuta bai kunnu ba, wannan ba zai yi ba, saboda kowa mai ilimi ne, kowa kuma zai fi ƙarfin ilimi ne. Narul inadi, wutan taurin kai na jayayya, wala zakat, baya kunnuwa kuma guri. Ba za ka ji ana harganiya, ana jayayya mara amfani, ya ce ba za ka ji wannan ba. Fa bainama nahanu, ya ce wata rana yayin muna wannan hali, nahanu mu, na tajazab, muna miƙekkeniya na atrafal anashidi, na gefen nan na waƙoƙi, wannan ya kawo wannan baiti, wannan ya karasa, kamar masu musaffan Qur'ani suna zaune, wannan ya karanta wannan aya, yana kaiwa wannan kuma ya daga. To shi rai zai bashi a wannan hali? Rai ba zai bashi ba, saboda abu ne mai amfani. Wa natawaradu, muna gangaro da turafan gefen asanidi, isnadan hadisi. Ka kira wannan isnadin zuwa ƙarshe, wannan kuma sai ya ɗora. Ya waye ruwaito hadisi kaza, sai a kawo, ana ta tafiya har zuwa ƙarshe. Iz wa kafa bina shakhsun, ya ce sai ga wani mutum ya tsaya a gaban mu. Alaihi, gare shi, samalu, yana sake da ragga, shine summa, shine ragga, yana sake da summan kaya, ma'ana kaya wanda sun rududduge, alaman wahala kenan. Wa fi mishiyatihi kazalu, akwai ɗingishi kuma a cikin alaman tafiyarsa. Kaga wannan ya sha wahalar duniya kenan. Fa kala, sai shi, ya aqair zaqair, ya ce ya zaɓaɓɓun taskoki, ya zaɓaɓɓun taskoki, ma'ana ma'abota ilimi kenan, ya ku wa'annan masu daraja. Wa bashair al-ashair, ya farin cikin dangi, wanda koyaushe suna faranta wa ƴan uwansu ne. In musabaha, barka da asubanshinku, ma'ana kamar gaisuwa ne. Wa an imustibaha, Ku ni'imtu da abin kalashe, abin da kuke karyawa da shi nan abin ni'ima ne. Kowa hankalinsa gashi kuka kunshe, amma sai shi wanzuru, ku duba, ila man kana zanadin, ga wannan da ya zamanto ma'abocin mazauni, fada, babbar fada, wannan da kyauta. In gari Allah ya waye, za ka ga mutane sun zo sun kewaye shi. Saboda me? Saboda fadan da yake da shi, yana da inda za a zauna, kuma yana da abin da zai ba su. Ya ce ku dubi wannan bawan Allah. Wajiddatin, ga ta gamashin arziki, wajadan, kuma ga yin kyauta, wa akari, ga kuma gonaki, lambuka, yana da gonannaki, garaka kenan, wa kuran, yana da estate estate, gidaje kuma apartment, wa makarin, ga manyan daruka na abinci, wakila, ga garan abinci kuma, abinci duk wanda ya zo zai ci kawai, ko yaushe ana fidda abinci. Fama zala bihi qulubul qutubi, amma mutuka fiska irin na masibun zamani bai gushe da shi ba, wahala kenan. Wa qulubul qulubi, da hari na harrai na bakin ciki ba su gushe ba. Wa shararu, da tarsashin sharrul hasidi, sharrin masu hasada bai gushe ba. Wanti yawo, da mayewa annuwabin na masibu a sudin bakake ba su gushe ba. Hatta sakira raha, har hannunsa ya talauci, ya zama bai da komai. Da duk wancan abubuwan akwai su, yanzu kuma saboda masibun zamani ya wayi gari bai da koko. Kaga wannan ya zama abin tausayawa. To kai in a yanzu kana tunani kai ne kawai ɗan kasuwa da jarin ka ya karye, irin ka da yawa hakan ya faru da su. Haka Allah yake yin kayansa. Ya ce to ku dubi wannan ne. Wa kariha sahatu, farfajiya kuma ta wofanta. Ka san in kana da kuɗi, mutane kullum suna kofan gida. Da zaran sun hangi abin ya fara karewa, me za su yi? Sai su ja baya, sai su janye jiki. Saboda haka ba a kanka ba ne aka fara don ka rasa kuɗi a gudu a barka ba. Saboda haka kar hankalin ka ya tashi don hakan ya faru. Wa garal manba'u, maɓuɓɓugan dukiyan ya kafe, ta inda da kuɗin duk yake zuwa, yanzu duk aka ya tattoshe kawai, babu abin da ke fitowa daga cikinsa. Wana ba marba'u, gurin kwanciya ya dakusa, ya zama fa yanzu kan gidan babu ko gurin daɗi a cikinsa. Wa aqwal majma'u, mutane suka watse, ya zama ba kowa. Wa faddal malja'u, gurin kwanciya yayi kaushi. Da akan dollo ne, dollo ake kwanciya, yanzu kuma akan tabarma ake kwanciya. Wasta halal halu, hali ya juya. Wa ahwalal iyal, dangi suka dinga kuka. Da ba su san yunwa ba, abinci komai a wadace ake cin sa. Yau kuma sai aka wayi gari in an samu an ci na safe, to Allah ya kai mu daidai mu ga yadda za a yi. Ma'ana da rana kan dama ba a lissafin sa. Wannan al'amura din sun faru da yawa daga cikin mu. In mun zauna muka yi nazari, in bai shafe ka ba, ya shafi makwabcinka. Akwai wani bawan Allah da na zauna a gidansa a wani guri a Kano, wadda lokaci da na je ana gaya mini abinci wannan a bayan fiko sai an shika kwanuka daro daro na abinci za a kai wa mutane masu aiki a gona ne, waye waye ne su ci. Amma an waye gari wani lokaci garin kwakin da za a jika a ci a gidan babu shi. Kaga wannan lamari ne, kuma haka mu ma ne muka ɗauka duk yana faruwa haka. Saboda haka kaga yara sai me? Sai kuka. Saboda me? Saboda yunwa. Wakalat marabida, maɗauran dabbobi ta wofanta, garke garke da dadan ake da su, duk yanzu babu komai. Da da yamma za a zaga da yaya a je a ga shanu, yanzu duk an sai da su ba komai. Marabid kenan. Wa rahimal qabid, mai burin ina ma shi ya zama kaman kai da, sai zaman har ya zama yana tausayin mu. Wa audan na'iq, dukiya da take magana ta hallaka, ta kare, ita ce ta dabbobin kenan. Wasami, naira wadda ba ta magana, ita ma ta zama babu ita. Wa rasalana alhasidu, har ma mai mana hasada ya zama yana tausaya mana. Kasanan da aka wayi gari mai maka hasada ya zama yana tausaya maka, to lallai har abin ya kai inda kai. Washamit, mai dariyan mugunta, Mai dariyan mugunta, shi ma ya zama yana tausaya mana. Yana shi wani ɗin nan fa yana cikin wani hali. Ka san wannan halin ya kai inda ya kai? Wa ala bina daharu, zamani almutu mai hallakarwa ya juya da mu, muka zama da za mu yi. Wal faqru, da talauci, mulki'un mai kaskantarwa. Kana magana ma ba za su saurare ka ba dangi. In ka gana neman shawaranka, to wataƙila shawaran ya za a share ƙofar gida ne. Amma idan abu ne mai amfani ne, wannan ba za a neme ka ba ma. Yace har aka zama a haka ne. Ila an i'tazaina waja, har muka zo muna sa takalman mai zama ferfeshi, wato fason kafa ɗin nan shine zama takalmi. Ba takalmi ma wannan lokaci din. Waqtazaina shaja, muka dinga cin kayan sedau, shine zama abincin mu. Wastabtanna aljawa, muka cika cikin mu da bakin ciki. Waɗawainal ahsha'a, muka ɗaura kayan cikin mu ala dawa, a bisa yunwa. Haka muke haƙura mu kwana ba komai. Waqtahalna suhada, muka yi kwalli da rashin bacci. In dare an sai bacci ne? In ka ga mutum yana bacci, yana abin da zai ci ne. To babu yunwa, ya ce ba za mu iya bacci ba. Wastauqannal wihada, muka koma muka sauka cikin kwari muka zauna, da bene ne, sai an haura matakala a same mu, sai gashi nan mun zamanto arha, muna neman wanda zai zo gurin mu babu. To duk duniyan nan ba wanda ya wuce haka. Saboda haka kar ka yi alfahari da don yau kana da kaza, kar ka ɗauka abin zai dawwama. Wata rana za a iya wayan gari babu. Wanda da can za ka je gurinsa kana gani ana ƙirga kuɗi a gabansa, yanzu shi ne zai zama to yana ƙirga wani kuɗi. Duk wannan ranar abubuwan da za mu yi su kuma. Wa tanasainal aqtada, muka manta ma irin sirdi da muke hawa, kujeru executive da muke zama kansu, muka ga abin nan ɗinsu. Wastawɗanal katada kai, sai muka zama to muna taka kaya, muna tafiya kaya muke takawa, shine ba takalmi. Wa tanasainal aktada, muka manta siradanmu, ma'ana cushion chairs da muke zama, muka manta ya ake zama a kansu ma. In ka zo bakunta ana maka kujera, sai ka manta ma ta ina ya kamata ka zauna. Wastabnal haina, kai muka zamanto muna jin daɗin ma mutuwa. Almushtaha, wanda za ta tumɓuke ta kau da mu, ina ma a ce mun mutu, ya fi wannan halin da muke ciki. Wastabɗanal yawma, muka ga jinkirin rana almutaha da aka kaddarta. Sai suka fa hal min murhin asin, ina ga gurin za mu tashi in Allah ya kai mu. Wannan yayi bayanin background ne. Ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Yanzu wanda ya zo cikin su cikin wadata suke. Last week na muku bayanin wani ɗan uwa ko? To a taƙaice insha Allah ina ga kamar next week ma zai zo. Shine abin ya abin nan, har na gaya masa a waya. Wanda ya ce mini suna saye, sai wani ya zo yana roƙon su wani abu suka kau da kai. Ya sake roƙo suka kau da kai. Sai ya wance ce masa, kai, Allah nan fa da yayi ku yadda kuke nan, ko yayi ka yadda kake nan, zai iya mai da kai yadda nake, ni kuma ya mai da ni yadda kake. Wannan alkali ne babba, sai kan muka yi waya da shi, har na bashi misali, nace na ambaci abin a karatu, ya ce wataƙila zai zo. To abin da nake ƙoƙarin nuna mana shine abin duniya kar ya zama ya lulluɓe maka ido. In baka da shi kuma kar ka ɗauka Allah ya manta da kai. Ba haka ba ne. Kowa da abin da Allah yake nufi a dalilin da yasa ya bar shi a yadda yake. Saboda haka mu gode wa Allah a bisa ni'imomi da muke ciki. Kar mu dinga yawan ƙorafi. Last week ina magana da wani ɗan uwa wanda suka je Dubai workshop bai fi wata 3 ko 4 da suka wuce. To wai ɗaya daga ciki wai ya yi sha'awar tuwon garin kwaki. Na ce mutum banda fitina ka je Dubai kana neman tuwon garin kwaki? Ba sai ilimi za a yi. Da aka je gurin plate ɗin da suka canja a kuɗin Najeriya 8,000 ne. Naira 8,000. Wallahi. Ya ce tuwon semovita da suke ci plate ɗin 3,000 ne. In aka convert ɗinsa kuɗin Najeriya 3,000. Mu kuma 400 zuwa 500, insha Allah in ka ci ka ɗora ruwa sai ka kankare ka. Saboda haka mu gode wa Allah. Allah kuma kare mu daga faɗawa cikin fitinan da za a waye gari mu samu kanmu a cikin irin wannan jarabawa. In kuma ya jarabce mu da wannan, ya ba mu iko na mu haƙura da abin, domin shi ma wannan daraja ce. To abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da muka kure a halin bayani, Allah ya gafarta mana.
Kamar da muka yi wa Tijjani addu'a kwanakin baya, muka roƙi 'yan uwa. A still akwai wani ɗan uwa da yake bin mu a karatu, wanda shi ma yana Kano, mazaunin Kano ne, yana masters ɗinsa a Arabic. Shi ma shi na buƙata taimaka masa da addu'a saboda karatu irin wannan addu'a ana buƙatar sa kullum. Shi ma shi yana buƙata a masa addu'a. Kowa a ɗaiɗaikun mu masa addu'a, Allah ba shi iko ya gama lafiya. Ina ga za su fara jarabawa next week. Shi ma yana bin karatu mu kullum. Shi yasa ya ce ai mun yi wa wani ɗan uwa addu'a, shi ma a masa. To Allah ya ba shi nasara, Allah kuma ya sa ya yi dace ya gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.